Ana sa ran ɗan wasa Kylian Mbappe zai fara a wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na gobe da Real Sociedad. Dan wasa Dani Carvajal shi ma ana sa ran zai fara a wasan Real Madrid da Real Sociedad. Dan wasa Federico Valverde zai huta a wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da kuma Real Sociedad. Dan wasa Federico Valverde da kuma ɗan wasa Tchouameni ɗan wasanni ne wanda ba za su tabu ba a tsakiyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ƙarƙashin Kwaci Arbeloa. Haka zalika shi ma ɗan wasa Arda Güler yana daga cikin 'yan wasannin da ba za su tabu ba a ƙarƙashin Kwaci Arbeloa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da dai sauran labaran. Mu fara labaran daga farkonsa. Dan wasa Kylian Mbappe ya dawo ya ɗauki horo a yau tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Sannan kuma rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasan zai iya farawa a zubin 'yan wasan 11 farko na Real Madrid a wasan da za ta fafata da gobe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad. Sai kuma batu a dangane da ɗan wasa Dani Carvajal, shi ma rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasan zai iya fitowa zubin 'yan wasan 11 farko na wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na gobe da Real Sociedad a gasar La Liga. Idan kuma muka koma kan ɗan wasa Tchouameni da kuma ɗan wasa Valverde, rahoto ya tabbatar da cewa a yanzu ba suna daga cikin 'yan wasannin da ba za su tabu ba tsakiyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ƙarƙashin Kwaci Arbeloa. Haka zalika shi ma ɗan wasa Arda Güler yana daga cikin 'yan wasannin da ba za su tabu ba a gobe a wannan a ƙarƙashin Kwaci Arbeloa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Idan kuma muka koma kan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wasanta da Real Sociedad, rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasa Tchouameni, ɗan wasa Camavinga da kuma ɗan wasa Arda Güler su ne ake sa ran za su fara tsakiyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wasanta na gobe wanda za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad, yayin da ake so a hutar da ɗan wasa Federico Valverde domin shirye-shiryen wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da kuma Benfica. Idan kuma muka koma kan kwacin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Alvaro Arbeloa, rahoto ya tabbatar da cewa yana so ya ringa amfani da kowane ɗan wasa a gurbinsa, sannan kuma rahoto ya tabbatar da cewa kowane ɗan wasa ya riga da ya faɗa masa gurbin da ya fi so yake bugawa a tsakiyar fili bayan ya tattauna da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. So da wannan labarin nake so in jinjina wa Alvaro Arbeloa, sannan kuma in ce ya san me yake yi. Wannan shine magana ta gaskiya. So ya kamata ɗan wasa ka gina team naka akan kowane ɗan wasa ya buga asalin gurbinsa. Wannan kawai shine magana ta gaskiya. Sauye-sauye yayi yawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda wannan yana daga cikin babban matsala da yasa ba a kawo 'yan wasa da suka dace, ko kuma in ce ba a kawo 'yan wasa domin magance matsala da ake da su. Duba da cewa za ga wani ɗan wasa yana buga lamba 10, sai a kai shi lamba 8 ko kuma wani lamba makamancin haka, sai ga kuma idan ya ɗan yi ƙoƙari da sauran sai ga ya hana ka wani ɗan wasan, kuma alhali bai magance matsalan wannan wajen ba. So magana ta gaskiya, yana ganin Arbeloa yayi basira, ko kuma in ce yayi mene a wannan wajen, yayi abun a zo a gani a wannan wajen. So ba wa 'yan wasa dama kowa ya buga asalin gurbin da yake so, ina ganin cewa yana daga cikin abun da zai gina team naka. Sannan kuma ko da nan gaba an samu matsala ta wani wajen wanda ya kama dole wani ɗan wasan ya bar gurbin sa ya je ya buga wancan wajen, zai koma ya je buga ma, tunda ya riga da ya san cewa ana ba shi dama a wajen shi ya buga, kawai dai ta kama ne dole a yi ƙoƙari a je a magance wajen a ƙare tambarin team. So kaga zai iya zuwa ya buga wannan wajen. Sai kuma batu a dangane da mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wato Thibaut Courtois, ya bayyana cewar ture ƙwallo wanda ya fi so ita ce wanda ya yi saving ɗin ƙwallon ɗan wasa Sadio Mane a wasan final na 2022 wanda Real Madrid ta doka da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Waɗannan su ne labaran namu na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Allah ya sa mu dace.